Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 25 ga watan Satumba, shekarar 2022. Daga annabci zuwa furci, daga annabci zuwa furci, inda aka ba mu karatu na daga Zabura Sura 33 aya 8 zuwa 9. Zabura Sura 33 aya 8 zuwa 9. Bari dukan duniya su ji tsoron Yahweh, bari dukan mazaunan duniya su ji tsoronsa, gama ya yi magana kuma hakan ya faru, ya yi umarni, wato furci, kuma ta tsaya da iko. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Zabura Sura 33 aya 9. Zabura Sura 33 aya 9. Domin ya yi magana kuma hakan ya kasance, ya yi umarni kuma ta tsaya da iko. Zabura Sura 33 aya 9. Zabura Sura 33 aya 9. Domin ya yi magana kuma hakan ya kasance, ya yi umarni kuma ta tsaya da iko. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Daga annabci zuwa furci, daga annabci zuwa furci. Kaunataccen Ubangiji, akwai wasu bambance-bambance tsakanin annabci da furci. Idan annabci ya zo, wannan alkawari ne, kuma idan Allah ya yi alkawari, ba shakka zai cika shi a daidai lokacin da ya dace. Amma fa duk da haka, idan Allah ya yi furci, cikawar tana nan take, kuma ba tare da wani sharaɗi ba. Wato sharaɗi shine condition. Idan aka yi annabci, to lalle akwai condition da za a bayar. Za a ce sai an yi haka, sai an yi haka, wato sharaɗi kenan. Amma idan furci ce, furci doka ne. Idan ya yi furci, cikawar tana nan take kuma ba tare da wani sharadi ba. Addu'ar kowane Krista ya kamata ya zama cewa Allah ya maida kowane annabci tawa ya zama furci a gare ni. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Ibrahim ya sami annabci cewa zai zama uban al'ummai, amma sai ga cikar annabcin ta ɗauki lokaci don bayana. Ranar da Ibrahim ya gayyaci Allah ya ci abinci a gidansa, ranar ne kowane annabci game da haihuwa ya zama furci. Ranan ya kawo abin da ake cewa zai zo, sai ya zamanto abin da ake cewa yanzu yanzu. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Yahaya Sura 2 aya 1 zuwa 11, Yahaya Sura 2 aya 1 zuwa 11, akwai labarin wurin bikin aure a Kana ta ƙasar Galili, inda mahaifiyar Yesu ta gaya masa cewa mai bikin nan fa ruwan inabinsa ya kare. Sai Yesu ya ce wa mahaifiyarsa, "Ai lokaci na bai yi ba tukuna." Amma duk da maganar da ya yi, ba da daɗewa ba sai wannan tukunan ya zama yanzu. Bari duk wani abin da yake tukuna cikin rayuwar kaunatattu ya zama yanzu yanzu a cikin sunan Yesu. Duk wani abin da ake nema a gurin Ubangiji, bari taimakon ya bayanu a cikin sunan Yesu. Har yanzu akwai labari a cikin Sarakuna ta Biyu Sura 4 aya 8 zuwa 17. Sarakuna ta Biyu Sura 4 aya 8 zuwa 17. Sa'ad da Elisha ya ba wa matar Shunimiya doka cewa za ta haifi ɗa, ko da yake bata gaskanta shi ba, amma a ƙarshenta hakan ya faru kuma ta samu ɗa. Kaunataccen Ubangiji, furci yana ware shakka da kafircin mutum a gefe. Wato idan ana maganan furci, ko da ba ba da gaskiya ba, ko ana shakka, ko ana rashin ban gaskiya da ake nunawa, za a ga cewa har yanzu Ubangiji zai ware wannan a gefe, ya ci gaba ya cikata abin da ya yi niyan yi. Bari Ubangiji Allah Ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Amma annabci a wani ɓangare kuma yana bukatar ku gaskanta, kuma har ma da yin addu'a a wasu lokacai domin ya faru. Wato, kaunataccen Ubangiji, ba wai ana ce mu yi jinkiri da yin addu'a ba, a'a. Amma ana so mu fahimci cewa idan Allah ya furta abu, wannan abun ko an yi addu'a ko ba yi ba za ta faru. Amma kuma annabci yana bukatar mu mu yi namu ɓangare kafin ta cika. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Babu wani annabci da Allah ya bayyana game da ku da ba zai iya aikatawa ba, domin shi ne maɗaukakin sarki. Idan muka dubi Matiyu Sura 3 aya 9, Matiyu Sura 3 aya 9 ya ce, mai iko ne Ubangiji Allah, har yana iya fitar da yara daga cikin duwatsu. Wato, babu abin da ya gagare Allah Ubangiji. Yana da iko sosai har zai iya juyar da abin da ba a iya juyarwa a zahir ba. Domin a cikin Romawa Sura 4 aya 16 zuwa 19, Roma Sura 4 aya 16 zuwa 19 ya ce, mahaifin Saratu ya riga ya mutu, amma da duk da mutuwar mahaifanta, mun ga cewa Ubangiji ya ba ta mu'ajizi na aihuwa. Godiya ga Allah Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, idan ana son ganin annabcin nan ya bayyana nan da nan, to yana bukatar ya zama furci, da yake mun san cewa furci doka ne. Ta yaya kuke samun Allah ya maida annabce-annabcensa har ma su zama furci? A sawake wannan yake. Abinda za a yi shine a mika masa abinda yake jin daɗinsa. Menene Allah yake jin daɗinsa da mu kaunatattunsa za mu iya mu mika masa? Zabura Sura 50 aya 13 zuwa 14. Zabura Sura 50 aya 13 zuwa 14 ta ce, zan ci naman bijimi ne ko kuwa in sha jinin akuya? A mika wa Allah godiya, a raira yabo ga Allah, a gode masa da dukkan zuciya, a kuma aikata nufinsa. Idan aka yi waɗannan da yawa kuma aka yi su da kyau, har ta taɓa zuciyar Ubangiji Allah, to lalle zai juyo duk wani annabce-annabce zuwa furci a rayuwarku a yau a cikin sunan Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka. Amin. An ja hankalinmu zuwa ga addu'a wadda tana cewa, ya Uba, ina roƙonka ka juyar da kowane annabci da na karɓa zuwa ga furci domina a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a, ya Uba, ina roƙonka ka juyar da duk kowane annabci da na karɓa ya zamanto furci domina a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya tanka mana mu mori wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Daniel Sura 9 har zuwa 11. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Daniel Sura 9 har zuwa 11. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 25 cikin watan Satumba shekarar 2022. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fassara. Wassalam.